A kwanakin baya, idan ba a manta ba, na yi bayani akan zinare. Wato lokacin da na fara shigowa da asirin zinare 'yan watanni kaɗan da suka gabata, ban yi tunanin mutane ma suna buƙatar zinare ba sai wannan lokacin, saboda aƙalla, aƙalla, aƙalla ina fitar da zinare, zinare, zinare. Musamman ma yanzu shi kanshi ya ma zo ya zama aikin fitarwa. Saboda shi zinarin ban ma tunanin haka ake son shi ba, amma na fuskanci yadda ake buƙatar zinare. Wasu kuma sun fi ganin cewar shi zinare ba naira ba, ba wai takardun kuɗi ba ne wanda za su sha wahalan ajiyewa. Shi zinare abu ne wanda yake dutse ne wanda za a iya ajiyewa a duk inda ake buƙata. Eh, insha Allah, kuma shi dukiya ne a dunƙule insha Allah, saboda wasu kowa dai abin da yake ganin zai fi shi yake yi insha Allah. Wasu naira suke so, wasu dala, wasu euro, wasu lira, wasu pound, wasu dirham, wasu rupee, kowa da irin abin da yake buƙata. To insha Allah rabbi wasu suna buƙatar zinare ne, shi ya sa muke shigowa da asirin zinare. In dai dukiya mu a nan dukiya muke bayani kawai. Insha Allah rabbi za a iya ɗaukan number mu a mana magana domin ƙarin bayani. Amma shi turaren fitar da zinare daban yake. Eh, shi turaren fitar da zinare ƙwaya ɗaya ne duk duniya kuma daban yake. Insha Allah rabbi mu kanmu muna odan shi ne daga ƙasar Indiya. Insha Allah rabbi, domin a Najeriya babu shi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Eh, za a iya ɗaukan number mu a mana magana.